Muslim idan sun haɗu akan ingan ruwaito hadisi, yana nuna a cikin daraja shida da ake da su na ingantattu, wannan shine mafi daraja cikinsu gaba ɗaya. Kowa an rubuta cewa wannan ga shekaran da zai yi sannan ya mutu, kowa an rubuta. Qala ya rab, fara'a fihim rajulan waja'ala bayna aynayhi kulli insan, bayna aynay kulli insan minhum wabisan min nur. Kowane kuma mutum a tsakanin idanuwan shi akwai wani haske da Allah ya sanya, gwargwadon hasken da ya sa, gwargwadon yawan shi, gwargwadon kankantan shi da sauransu. Fara'a fihim rajulan min adwa'ihim. Adam sai ya ga wani mutum cikin mafi masu haske. Akwai masu haske, amma sai Adam ya tambayi wani daga ciki, wannan fa mai hasken nan? Fa a'jabahu wa bisu ma baina ainihi. Wannan abin ya bashi sha'awa, wannan hasken da ya gani, sai ya tambaya. Fa qala ya rabbi, man hadha? Qala hadha rajulun min akhir al-umam min dhurriyyati. Waye wannan? Sai ce wannan wani mutum ne daga cikin ƙarshen al'ummomi a cikin zurriyanka, yuqalu lahu Dawud, sunan shi Dawud. Wannan sunan shi da bi ma'ana hadda sunan shi ma duk Allah ya sani, kuma ya nuna ma Adam su gaba ɗaya. Faƙala rabbi kam ja'alta umra, shekara nawa ka sa mai ya Allah? Qala qad katabtu lahu Umar 40 sana, shekara 40 na rubuta mai zai yi a duniya. Qala anta wa dhak 40 na. Qala ya rabbi zidhu fi umrihi, yana roƙon Allah ya ƙara ma Adam, ya ƙara ma Dawud, cewa ya ƙara mishi wani abu a shekarun nashi, kamar 40 sun yi kaɗan, sun yi kaɗan. Ƙala za ka allazi katabtu lahu, sai Allah ya ce abin da na rubuta mai kenan. Ƙala ay rabb, fa inni qad ja'altu lahu min umri 60 sana. Sai Adam ya ce ni daga shekaruna na ƙara mishi shekara 60. Daga shekaru, don shi Adam an sa mai kamar shekara 1000. Don haka sai ya roƙa cewa a ƙara ma Dawud 60 daga nashi. To kaga in an ƙara ya ragu kenan ko? Zai zamo in 1000 ne, yanzu zai zamo shekara 940. Yanzu 940 kenan a nashi da zai yi. Don ya cire ya ba da kyauta, ya ce a ƙara ma Dawud wannan shekaru, ya zamo shekarun shi ya kai wannan ga 60 ga 40, ya zamo 100 kenan misali. Duka wannan hikima ce ta Allah fa. Za mu iya fahimta daga ƙarshen hadisin abin da Annabi sallallahu alaihi zai nuna mana. Za mu fahimci akwai hikima ta Allah duk da yasa wannan hiwar ya gudana tsakanin shi da uban mutane gaba ɗaya a wancan lokaci da aka kera shi tun asali, tunda muna cikin ayoyi ne na bayanin asalin halittar ɗan adam. قال ذاك الذي كتبت له. قال يا رب فإني قد جعلت له من عمري 60 سنة. قال أنت وذاك. Shikenan aka tabbatar mishi kamar yadda ya faɗa. Qala sai yake cewa thumma uskina aljanna, bayan nan sai aka kai shi aljanna, ma sha Allah ya rayuwa aljanna. Thumma uhbita minha, abin da ya faru na Iblis da sauransu ya faru, sanannen tarihi ne, kowane dan adam ya san wannan. Yau sai aka dawo da shi duniya kuma. Fakana Adam ya uddu li nafsihi, Adam tun a wancan lokacin yana ƙirga ma kanshi shekarun shi, yanzu shekarun shi kaza, shekarun shi kaza, shekarun shi kaza, yana ƙirga ma kanshi. Falamma qudiya umru Adam jaa malakul maut. Lokacin da shekarun Adam ya kammalu, sai mala'ikan mutuwa ya zo. Faqala lahu Adam qad ajilta, qad kutiba li alfu sanatin. Sai Adam ya ce mala'ikan ɗaukar rai, kayi min garaje, kayi saurin zuwa, ai ni shekara 1000 aka rubuta mini, shekara 1000 aka rubuta mini, kai kuma ka zo yanzu. Awalam yabqa min umri 60 sana? Adam ya ce mishi, shin ba shekaru 60 ya rage mun ba yau? Ai ina kirgawa, ai ina da ragowar 60, ya kuma yanzu zaka zo ka ce lokacin mutuwa na yayi? Ai akwai shekaru 60. Qala bala walakinnaka ja'alta libnik Dawuda 60 sana. Sai mala'ikan ɗaukar ya ce gaskiya ne maganarka, amma kada ka mance fa ka ɗauki shekaru 60 ka miƙa ma ɗanka Dawud a cikin shekarunka, don haka yanzu ba ka da wannan shekaru, yanzu ba naka ba ne kuma. Ƙala ma fa'alt, ya ce ni fa ban yi haka ba. Ya ce ni ban ba da wannan shekarun ba. Fajahada Adam, Adam ya yi musu. Annabi sassan ya ce fajahadat zurriyatuhu, sai zurriyan Adam ma suka zama suna musu. Abu an yi da kai haka sai kuma mutum ya musun haka. Wa nasiya Adamu fa nasiya zurriyatuhu. Adamu ya mance, ba musu da gangan danyi ƙarya yi ba, mantuwa ne. Dan Adam yana da mantuwa, don haka yayi musu dan manciya. Don haka annabi sassan ya ce zurriyan Adam ma ta zamo tana mantuwa, ta mance da wannan, tana mance abu wanda ta yi kuma. Wa qati'a Adam fa qati'at zurriyatuhu. Adam ya kuskure, don haka zuriyan Adam ma cikin kuskure take. Kun ganin ana faɗin asalin halittar ɗan Adam ɗin yadda aka yi, ga yadda Adam yake, haka yake gadar da mu duka har muka aka taho kanmu, a haka muke. Ƙala famin yawma idhin umira bil kitabi wa shuhud. Tun daga wancan lokacin yanzu aka umarce mu a shari'a mu riƙa rubutawa, muna tsayar da shaidu, muna rubuta abin da muka yi alkawari ko muna tsayar da shaidu, shaidu su gaya mana eh haka abin yake. Nan kuma a rubuce gashi nan, sai a ce eh ko wasiya ce haka ne, ko bashi ne haka ne. Kamar aya mafi tsawo cikin Alkur'ani da ta zo tana maganan in za ta dayantum bidainin, in za ku ba da bashi to ku rubuta shi zuwa lokacin da kuka ittifaki. Haka ɗan adam yake, so da yawa idan ya ga abun fa ba zai mai daɗi ba, ko ya yi musu da gangan ko kuma ya mance ya ce a'a shi fa bai san wannan maganan ba. Cikin ƙadiyoyi da Malam Abubakar Murgumi da jikan shi yake ba da labari da ya fama da su yana alƙali, ya ce akwai irin wannan mutane za su zo, wani ya zo ya ce wani ya karɓi bashin shi ya ƙi biyan shi, aka kawo shi ya yi musu ya ce bai san wannan magana ba, ba wani bashi. Amma ya ji a cikin shi da gaske ne wannan yana so ya yi musu ne. Sai ce kai a ina me shaidan ka? Ya ce a'a mu dai muna zaune ko abin nan ƙarƙashin wata bishiya muka yi wannan zance da shi dalla dalla muka gama komai ya sani, amma kuma yanzu ya musu. Sai ce to kai ga wuri ka zauna. Shi wanda ya musu ya ce kai kuma da ka ce ka bayar, ina so ka tafi wurin bishiyar nan ka je ka tambaye ta, ka je wurin bishiyar nan kai kuma wakili ka bi shi ka ji mai bishiyar za ta ce, ka zo ka gaya mini. Ka tambayi bishiyar nan cewa da gaske wane da wane sun karɓi bashi ƙarƙashinki, kin san haka? Dama ya ce sun fita su je su samu nuri su zauna ne, amma shi wannan yana zaune yana jiran su je wurin bishiyar su je su dawo. Bayan tsawon lokaci yana ta lamura sai ya kalle shi ya ce yanzu kana gani sun kai wurin bishiyan kuwa? Sai ce ka tana da nisa ba za su kai ba, ba su kai ba tukunna. Shi kenan ya ce ya san da magana, ya yi musu ne da ganga. Sai ya ce su dawo, dama suna zaune a wani wuri. Suna shigowa ya ce dole ka biya shi kuɗin shi, ka san da magana. To haka ɗan adam yake, zai yi musun abu bayan ya san akwai wasu sun sani, wasu kuma mantuwa ne. Ya su ce yana abin fa bai taɓa faruwa ba, ba abin da ya taɓa faruwa haka. To shi yasa aka sa mu riƙa rubutu ko mu riƙa tsayar da shaidu, rubutu da shaidu, shaidu biyu maza adilai. In ba a sami maza biyu ba sai a sami, in ba a sami namiji ba ɗaya sai a sami mata biyu. Mata biyu su ne suke daidai da namiji guda ɗaya a wurin shaida. Dan ya ce, dan su mantuwan ya fi ƙarfi kansu. Fatudhakkiru ihdahuma al-ukhra, sai ɗaya ta tuna ma ɗaya, in ji Allah. In ɗaya ta mance ta tuna ma ɗaya. To wannan tarihi ne aka bamu na asalin yadda aka halicci Adam tun a wancan lokaci, tun a wancan lokaci. To mu koma wannan aya da muke kai na maganar halittar Adam da mala'iku, abin da ya gudana.
Mu ji abin da Imam Sa'di yake cewa: haza shuru'un fi ibtida'i khalqi Adam.
هذا شروع في ذكر فضل آدم عليه السلام أبي البشر، أن الله حين أراد خلقه أخبر الملائكة بذلك، وأن الله مستخلفه في الأرض. فقالت الملائكة عليهم السلام: أتجعل فيها من يفسد فيها بالمعاصي ويسفك الدماء؟ وهذا تخصيص بعد تعميم لبيان شدة مفسدة العقل ولبيان شدة مفسدة القتل. وهذا بحسب ظنهم أن الخليفة المجعول في الأرض سيحدث منه ذلك،
طيب.
فنزهوا الباري عن ذلك وعظموه وأخبروا أنهم قائمون بعبادة الله على وجه خال من المفسدة، فقالوا: ونحن نسبح بحمدك، أي ننزهك التنزيه.
نعم، طيب. To mala yake cewa a wani bugun aka ce haza shuru'un fi ibtida'i khalqi Adam alaihi salam, wannan yanzu an shiga bayanin asalin farkon halittar Adam alaihi salam. A wani bugun kuma aka ce haza shuru'un fi zikri fadli Adam alaihi salam, wannan wato an shiga zancen bayyana mana falalan halittar Adam alaihi salam, wato abil bashar, uban 'yan Adam gaba ɗaya, uban 'yan Adam gaba ɗaya, sannan kuma wa fadlihi, da bayanin falalan shi wannan Adam alaihi salam. Wato an ta tattaunawa, shin Adam annabi ne ko ba annabi ba ne? Shin Adam annabi ne ko kawai uba ne na mutanen farko, shi ba za a sa shi cikin annabawa ba misali? Ya tabbata cikin Sunan Ibn Hibban, kuma ruwaya wacce take ingantacciya, alhamdulillah, kamar yadda ya zo ma cikin Silsilatul Ahadisu Sahiha, namban hadisi na 2668. Hadisi ne na Abu Zar, Allah ya kara mashi yadda, ya ce ya zo wurin Annabi sallama, ya same shi a masallaci, ya mai tambayoyi kan sha'anin annabawa. Ciki yake cewa: qultu ya Rasulallah, man kana awwaluhum? Nace ya manzan Allah, wane ne farkon su? Qala Adam. Yace Adam ne farkon su. Qultu ya Rasulallah, anabiyyun mursal? Shin annabi ne shi kuma manzo? Qala na'am. Annabi sallallahu ya ce eh, annabi ne kuma manzo. Khalaqahu Allahu biyadihi, Allah ya halice shi da hannun shi, wa nafaka fihi min ruhihi, ya kuma busa mai daga ruhin shi, wa kallamahu qibalan, kuma yayi magana da shi, wato tun a wancan lokaci fuska da fuska da muke faɗi mu a Hausa, Allah yayi magana da shi haka, kamar yadda muka ji a wancan ruwayan Bukhari da Muslim da Tirmidhi, aka gaya mana yadda Allah yayi magana da shi. Bi ma'ana dai Annabi sallallahu ya amsa ma Abu Zar cewa annabi ne manzo. Dan an ta kai komo kan wannan, wasu sun ce ba annabi ba ne shi, ba manzo ba, sai dai Abul bashar ne kawai, uban mutane ne, shine farkon wanda aka fara yi a duniya. Don haka shi ba a turo shi ga kowa ba, bai wa'azin komai ba, don haka suka bar shi a haka. Masu tarihi ma sun kawo waɗansu da suka yi wannan da'awa har ya kai ga an yanke musu hukunci a kotu akan a kashe su, kuma aka kashe su saboda sun yi musun Adam annabi ne, cewa ba annabi ba ne shi, aka tsayar musu da hukuncin kisa a wasu ƙasashe can wuraren Indiya ko wuraren Pakistan, ƙasashen Hindi. Ala ayyi halin, wannan hadisin ya warware mana cewa eh, lalle ya tabbata cewa Adam annabi ne kuma manzo kenan. Abil bashar, uban mutane gaba ɗaya. Wa fadlihi, kuma a nan za a gaya mana falalan Adam. Wa anna Allah ta'ala hina arada khalqahu, lokacin da Allah yake nufin ya halicci Adam, akhbar al mala'ikata bidhalik, sai ya ba mala'iku labari cewa ga manufar shi, yana so yayi kaza. Wa anna Allah mustaqlifahu, Allah zai kalifantar da shi fil ardi, a nan duniya ya zama wakilin Allah. Faqalat al mala'ikatu alaihim salam, mala'iku alaihim salam sai suka ce: ataj'alu fiha man yufsidu fiha bil ma'asi? Yanzu a duniyan zaka sanya wanda zai riƙa ta'adi a cikinta da sabo,